أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun ulumul balagha a darasi na biyar. A darasi na huɗu, in ba ku manta ba, mun tsaya akan babul insha, inda muka ce insha'i ya kasu zuwa ga talabi da al-insha'u talabi da al-insha'u ghairu talabi, inda muka bayani akan haƙiƙanin ma'anar al-insha'u talabi, muka baje bayani a can. Yau kuma za mu tashi insha'u Allahu ta'ala akan al-insha'u talabi, wato insha'i na nema wanda yake kunshe da abubuwa ƙwaya biyar kamar yadda muka ambata. Abubuwan nan su ne al'amru wan nahyu wal istifhamu wat tamanni wan nida. Wato duk lokacin da kaga umarni, to insha'un talabi ne. Da inda kaga hani, insha'un talabi ne. Da inda kaga tambaya, insha'un talabi ne. In kaga kira, insha'un talabi ne. In kaga tamanni, insha'un ne talabiyun, wa hakaza. Muka ci waɗannan su darussa ne masu zaman kansu da za su zo cikin wannan babi. A mabhasi na farko shine al'amuru, umarni. Me ake nufi da umarni? Sun ce umarni shine wato talabul fi'ili ala wajhi al-isti'la, talabul fi'ili ala wajhi al-isti'la, ko talabu ijadil fi'il, duk za a iya faɗa. Neman a aikata wani aiki amma daga sama, wato da ta hanyar la'akari da ta fuskar wato ɗaukaka. Ya zama da na sama zai ba na ƙasa da shi umarni. In na sama ya ce da na ƙasa da shi ikaza, to wannan umarni ne. Wannan kenan. To umarni yana da sigogi. Sigogin umarni ƙwaya huɗu ne, su ake kira da suna siyagul amri. Ƙwaya huɗu ne, ba su da na biyar. Siga ta farko shine fi'ilul amri, fi'ili amri. Duk inda ga fi'ili amri, wannan ita ce mafi ƙarfin siga daga sigogin umarni. Kamar ka ce da wanda yake ƙasa da kai ijlis, zauna. Kamar faɗin Allah, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya Yahya ka riƙi littafi da ƙarfi. Siga ta biyu shine al-fi'ilul mudari al-majzumu bi lamil amr. In ka so ka ce fi'ilul mudari al-maqrun bi lamil amr, zaka ce mai al-majzum saboda ƙarshen sa zai ɗauki sukun ya zama majzumi saboda zuwan lamul amr. Zaka ce mai al-maqrun ta hanyar la'akari da cewa lamun din ta makalu, ta gwamu da wannan fi'ili mudari din, da haka da zaka iya faɗi. Misalin sa kamar ka ce da wani mutum litadhhab, ka tafi, litaqra, ka karanta. To wannan fi'ili mudari'i al-maqrun bi lamil amr shi ma siga ce, shine ma siga ta biyu daga sigogin umarni bayan fi'ilul amr, kamar faɗin Allah liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, ma'abocin yalwa ya ciyar da yalwarsa. Siga ta uku shine ismu fi'ilul amr. Me ake nufi da ismu fi'ilul amr? A taƙaice ma me ismul fi'ili? Ismul fi'ili shine dukkan kalmar da ta yi nuni a bisa wani fi'ili, ko dai madi ko mudari'i ko amri, amma kuma bata ɗauki ma'anarsa ba. Idan kalma tana ƙunshe da ma'anar fi'ili madi amma kuma babu wata alama daga alamun fi'ili madi a jikinta, ta zama ismu fi'ilil madi. Kamar misali kalmar haihata. Kalmar haihata ma'anarta shine ba'uda, yayi nisa. Kaga yani yayi nesa, kaga ba'uda fi'il madin ne, amma haihata ismu fi'il amri, ismu fi'il madin ne, domin yana kunshe da ma'anar fi'ili madi amma kuma bai ɗauki alamarsa ba. Sai kuma fi'ilul mudari, ismu fi'ilul mudari shine dukkan kalmar da take kunshe da ma'anar mudari'i amma kuma bata ɗauki ma'anarsa ba. Kamar kalmar uffin, bayan da za a yi a lafazin ka kalla ka ce fi'ili mudari'i ne, amma ma'anarsa shine atadajjaru, ina na fara kosawa, atadajjaru, ina kosawa da abin da yake faruwa. Kaga nan uffin ismu fi'il mudari'i ne na atadajjaru, kaga ba fi'ili mudari'i ba ne, ismu fi'il amr ne, ismu fi'il mudari'i ne. Haka ismu fi'il amr, kalma ta ɗauki ma'anar umarni amma ba ta ɗauki wata alama daga alamunsa ba, kamar irin su sah, ishiru, amin, Allah ya amsa, nazali, daraki da sauransu. Siga ta huɗu shine almasdar annaibu an fi'il al-amr. Masdar ya wakilci fi'ili amri, wato gurin da fi'ili amri ne madadinsa sai a faɗi wani masdar domin wani gharadi na balaga, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqab. Cewa sa fa darbar riqab, ay bi ma'ana fadribu. Kaga darbar riqab masdar ne, ya wakilci fi'il mudari wanda shine idribu. Kamar kace da mutum qira'atan fi sabah, qira'atan fi sama, ay ilzim qira'atan fi sama, qira'atan ay iqra sabahan, wa hakaza. Wannan shine al-masdar an-na'ib an fi'il al-amr. Kamar kana so ka ce da mutum yayi bacci, sai ka ce nauman, nauman saba mubakkiran, nauman mubakkiran, bacci da wuri, bi ma'ana kai bacci da wuri, wa hakaza. To sigogin umarni sukan iya fita daga ma'anoninsa na asali, wato akan abin da suke kira da suna khuruju siyaghil amri an ma'anaha al-asliyya.
Wato fitar sigar umarni daga ma'anarta ta asali. Mun ji dai duk inda ga sigar umarni a asali umarni ne, amma zai iya fita daga ma'anar umarni zuwa ga wata ma'anar. Daga cikinsu akwai addu'a. Za a ba da umarni amma ba umarni ba ne, addu'a ce. Hakan zai kasance ne idan na ƙasa ya fuskantar da umarni zuwa ga na sama da shi, to ba za ka ce ya ba shi umarni ba, dan na ƙasa sai umarci na sama da shi ba, sai dai ka ce da'ahu, ya yi addu'a kenan, sai ka ce addu'a ne. Kamar faɗin sa rabbi auzi'ini, faɗin Annabi Suleiman, rabbi auzi'ini an ashkura ni'matak, Allah ka kange ni in godewa ni'imarka. Kamar ka ce da ɗanka, ɗanka ya ce da kai ishtari li kitaban ya abi, ishtari li kitaban, ce wasa ya abi ishtari li kitaban, ka gani ya ka siyo min littafi, ba umarni ya baka ba, roƙo yake yi. Sai kuma al-iltimas ne. Al-iltimas shine na ƙasa ya nemi sa'a, ya nemi sa'a ya mai abu. Inda na sama ne ya nemi na ƙasa, ba sama yake da shi ba balle a ce umarni, ba kuma ƙasa yake da shi ba balle a ce addu'a. A'a, daidai ni da shi da shi duk ɗaya suke, sa'anni ne. To a wannan ba a ce mai addu'a, ba a ce mai kuma al'amru, sai a ce al'iltimas, nema. Kamar aboki cewa aboki a adinil qalama, ba na alƙalaminka. Daga ciki akwai al'irshad. Al'irshad shine kamar mu ce kwatance, ko kuma mu ce shiryawa, ko kuma mu ce ba da shawara ma misali. Kamar ka ce da mutum misali, idan asbahta, idan ka wayi gari, faghsil asnanak, ka fara wanke bakinka. Faghsil asnanak ko faghsil famaka, ka wanke bakin. Kaga ba umarni ba ne ba, irshadi kake masa. Daga ciki akwai ainihin wato at-tahdid, kamar wannan barazana, kamar gatse, kamar faɗin Allah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, ku aikata abin da kuka so, Allah mai gani ne da abin da kuke. Cewa sa i'malu ma shi'tum, wannan gatse ne, barazana, in ka kai ka gani kenan. Kaga ba za a ce umarni ba ne. Daga ciki akwai abin al-ibaha, wato halal, a ce ma aikata amma ana nufin an halatta ma, ba umarni ba ne, ba ana nufin wajibi ne kai ba. Wannan kuma zai kasance shine a samu al'amru ba'da al-hadar. Duk lokacin da kaga umarni, ko ka ce al'amru ba'da tahrim, duk sanda kaga umarni ya zo bayan an haramta, an ce kar ka yi, sai aka da aka ce i, to wannan umarnin ya tashi daga ma'anarsa ta umarni zuwa ga ma'anar ibaha, halattawa. Kama faɗin Allah wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, bayan Allah ya wajabta azumi da hadda da dare ma ba a cin abinci. Kama faɗin Allah wa idha halaltum fasdadu, in kun fito daga farauta, a kun fito daga aikin haji, kun fita daga aikin haji, kun yi ihlali, ku yi farauta. To wasa fasdadu ba ana nufin wajibi ne mutum ya farauta ba, kuma ba ana nufin mustahabbi ba ne, ana nufin ya halatta yayi, domin ya zo bayan faɗin Allah la taqtulu sayda wa antum hurum, kar ku kashe wannan abin farauta alhalin kuna aikin haji. Wa idza halaltum fasdadu, in kun fita daga aikin haji kwa iya farauta, kaga halattawa ne. Daga ciki akwai ainihin wato ko ainihin al-ikram, girmamawa, kamar cewar Allah madaukakin sarki ga 'yan aljanna udkhuluha bi salamin amin. Kaga udkhuluha girmamawa ce da yabo da wani irin ziga haka, ana kirari, kamar dai kirari da girmamawa. Daga ciki akwai imtinan, bai kamar gorantawa da irin bayyana ni'ima, kamar faɗin Allah fakulu mimma razaqakumullah, da dai abubuwa makamanta waɗannan waɗanda suke suna da yawa. Kai da kanka zaka iya abin nan gano su da zauƙin ka, in zauƙin ka salimi ne, kamar irin su ihana, wulakantawa, kamar faɗin Allah ga mushrikai kunu hijaratan aw hadidan. Kaga wannan tahaddi ne dai Allah yake musu ta fuskar wulakantawa, in sun isa su zama duwatsu ko su zama bakin ƙarfe, in sun zama Allah zai ainihin dawo da su zuwa ga mutane. Wannan shine ƙarshen bincike akan al'amru tare da sigoginsa guda huɗu da kuma fitarsa daga ma'anarsa ta asali zuwa ga wasu ma'anonin. Mabhasi na biyu shine annahyu, shi ma na cikin al'insha'u at-talabi. Annahyu kishiyar al'amr ne. Me ake nufi da annahyu? Suka ce huwa talabul kaffi anil fi'li ala wajhi al-isti'la, neman a kame a bar wani aiki ta fuskar ɗaukaka, ma'ana na sama ya hana na ƙasa yin wani abu. Yana da siga ƙwaya ɗaya ne tal, shine a samu fi'ili mudari'i bayan sa la annahiya ta zo, shine al-fi'lul mudari' al-maqrunu bila annahiya ko ma'ala annahiya, wato a samu fi'ili mudari'i bayan sa akwai la da take hani, kamar cewa ka da wani la tajlis, ka zauna, la taqra, ka karanta, wala tufsidu fil, faɗin Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala tufsidu, wannan sighatun nahyi ce. Da haka annahyu yana da siƙa ƙwaya ɗaya, fi'ili mudari'i iqtirani da lamul amr.
Sannan shi ma fi'ili amri yana iya fita daga a sigatun nahyi, tana iya fita daga ma'anarta ta asali. A faɗi na hani amma ba hanin ake nufi ba, ana nufin wani abin daban. Daga ciki akwai abubuwa kamar haka. Daga ciki akwai addu'a'u, roƙo, kamar na ƙasa ya ce da kamar ɗaya ce da ubansa, la tadribni ya abi, la tadribni ya abi. Cewa sa la tadribni, kaga hani ne amma ba ana nufin hanin ba, yana nufin roƙo. Daga ciki akwai al-iltimas, idan sa'a ya roƙi sa'a, kamar ka ce da abokinka a misali, la tatawana, kada ka yi jinkiri. Wal irshad, daga ciki akwai kwatance ko faɗakarwa haka, kana faɗakar da mutum ya wani abu da ya dace yayi, kamar faɗin Allah, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, da abubuwa makamanta wannan. Kamar ka ce da wani, la ta'kul wa anta shab'an, kamar misalin da ya zo a Nawal, la ta'kul wa anta shab'an, kada ka ci alhalin ka koshi. Kaga wannan ma irshadi ne. Daga ciki akwai addawam, dawwamawa, kamar faɗin Allah, la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimin, mun ai har abada kakka zaci haka. Allah hasil, wannan ma'anar addawam din ma'ana ce wacce take kusan ba'idiya. Daga ciki akwai at-tayis, yi ɗeba tsammani, kamar faɗin Allah, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kar ku kawo wani uzuri, haƙiƙa kun kafirta. Kaga an ɗebar musu da ainihin tsammani. Daga ciki akwai alkaraha, wato a hana ka abu amma ba ana nufin haramun ba ne, ana nufin makruhi ne, kamar ka ce da mutum, la taltafit wa anta fi salah, waiwaye, kakka waiwayo alhalin kana sallah. Kaga waiwaye a sallah ba haramun ba ne, amma makruhi ne. Abin da ake nufi da waiwaye, mutum ya kalli gefensa, amma da zai juya da bayansa gaba ɗaya, wannan iltifati ne maharumi, Muharram, wanda kuma ya ma ɓata sallah da makamancin wannan. Daga ciki akwai at-tahqir, wulakantawa, kamar wani yadda wani yake cewa, la tatlubil majda innal majda sullamuhu sa'abun wa ish mustarihan na'imal bali. Wai kakka nemi girma, lalle ne girma wato tsaninsa mai tsanani ne, mai wahala ne, da haka rayu kana cikin hutu, cikin ni'imar zuciya. Kaga nan gurin wulaƙanta shi kina so ya bayyana shi rago ne haka, da wasu abubuwa makamanta wannan. Wannan shine ƙarshen bayani akan siga ta nahayu. Sai kuma mabhasi na uku, al-istifham, wanda shine mabhasi na uku daga cikin babin al-insha at-talabi. A darasi da gaba insha Allah ta'ala za mu shimfiɗa bayani a can. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.